Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa. Barkanmu da sake jamewa a cikin sabon bidiyo a cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Smart Tech. Kar dai ku manta, ni ne naku Usman Usman. Sannan a yau na zo muku da wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci saboda ya zo mana da wani sirri wanda ya a wayar Android version 10. Wannan sirrin ya fara zuwa ne a cikin wayar Android version 10, domin a Android version 7, 8 da 9 duk babu wannan sirrin, sai a version 10 ya zo. Sannan kuma wannan babban sirri ne, kuma babban abin da ya kamata a ce kowace waya tana da shi ne tun farko, tun tuntuni, amma ba a same shi ba sai a waya mai version 10. Kamar yadda nake faɗa muku, babban sirri ne wannan abin da nake magana a kan shi, ba komai ba ne face converter. Converter wani abu ne wanda musamman mu nan 'yan Najeriya yana da kyau a ce kowa a kodayaushe ya san me duniya take ciki, yaya kuɗin ƙasarsa yake, shin ya tashi ko ya sauka. Misali, yanzu baka san lokacin da dola za ta tashi ba, sannan baka san lokacin da za ta sauka ba, sai dai kawai ka ji a kasuwa an ce dola ta tashi ko ta sauka. To amma idan ka san wannan sirrin kana amfani da shi, to za ka san duk sanda dola za ta tashi, sannan za ka san sanda za ta sauka, sannan za ka san duk wani farashin kuɗaɗen ƙasashen waje a cikin wayarka, sannan za ka san duk wani farashin kowane ƙasa da farashin kuɗin ƙasarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in je in nuna muku a ina wannan sirrin yake kuma yaya za ka yi amfani da shi. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Da farko dai za ka buɗe calculator wayarka, calculator da ta zo a cikin wayarka. Mutane da yawa kawai tunaninsu kawai da ka shigo za ka yi calculating ɗin kuɗi ne za su baka daidai. A waya mai version 10 ta zo da wani zaɓi gashi nan a sama wanda za ka ga alamar dola nan gashi nan, kuma alamar kamar converting haka a zagaye da shi. Kana taɓawa zai kawo ka nan. A nan da farko za ka iya zaɓar kuɗin da kake son ka san farashin shi. Misali, yanzu za ka taɓa haka za ka nemo kowane kuɗi, amma mu yanzu tunda a Afirka ne kuma an fi amfani da dola, an fi son a san meye farashin dola, bari mu zaɓi dola, dama ita ce a kai. Sannan na biyu, a nan ƙasa kuma za ka iya zaɓar ƙasashe biyu ko ɗaya. Yanzu misali kun ga nan ƙasar Najeriya ne da Venezuelan bolivars. To yanzu zan iya tunanin, to a kuɗin idan aka sa dala 100 a kuɗin China da kuɗin Najeriya, meye misali meye farashinta a kuɗin China kuma meye farashinta a kuɗin Najeriya. To yanzu kun ga wannan akan Najeriya yake, yanzu wannan kenan zan canja. Ina taɓawa haka zai kawo ni nan, zan jawo ƙasa in nemo ƙasar China. Yau kun gani ga ƙasar China nan, Chinese yuan. Kawai ina taɓawa zai kawo China nan. Yanzu zan iya sa dala 100. Yanzu kun gani dala 100 a kuɗin China ya kama 706 kenan da ɗigo 24. A kuɗin Najeriya kuma ya kama dala talatin, ya kama naira 36,500. To za ka iya yin converting ɗin kowane kuɗi a nan. Sannan idan ka sa internet connection, a ko da yaushe daga an dala ta tashi ko ta sauka, ko da a daidai lokacin ta sauka ko kuma ta tashi, a daidai lokacin za a turo ma, za a baka daidai yadda kuɗin dala yake ba tare da ka je kana nema a wannan ba. Kawai za a nuna ma daidai yadda kuɗin dala yake in dai ka kunna datar ka. To ko yaya yake, ko a daidai lokacin ya tashi, za a nuna ma ga kuɗin, ga farashinta a ko'ina. To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe. Sannan idan bidiyon na ya burge ku, sai ku danna mai like.
Sannan ku share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. A nan nake cewa wassalamu alaikum.